Biyo bayan wasu ƙorafe-ƙorafe da wasu al'umma ke yi akan matsi na amsar haraji da hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa reshen jihar Katsina take yi akan shigowa da abin da ya shafi wake da gyaɗa ta hanyar Kaita akan iyakar Dankama. Shugaban hukumar na jihar Katsina, Controller Cido Wada, ya bayyana cewa har yanzu iyakar Dankama da ke a cikin ƙaramar hukumar Kaita a rufe take tun bayan da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya ba da umarni da a kulle iyakokin ƙasar.
Hukumar hana fasaƙwauri ta jihar Katsina a yau za ta fara wannan gagarumin taro da akan yi shi lokaci-lokaci in dama ta samu da labari kamar haka. Saboda abin da ake faɗi cewa in ana kan lamari, yayin da ake kan yanayi, to dole ka fahimci wannan yanayin ka shiga ciki. Mun ɗan damu don mu fitar saboda hankalin mutane sun tashi sa muke so mu ɗan ga cewa mun fahimtar da al'ummar annabi. Labari ya zo mana cewa muna zaluntar masu gyaɗa har da masu tuyar kuli-kuli. To wani labari abu mamaki ne, saboda mu dai mun san mukan yi mitin da masu hannu a kawo kayan abinci na ƙetare da na gida. Kuma tun da daɗewa boda da fatake, sai muka ce musu su yi magana da abokan sana'arsu na ƙetare da su rinka kawo abincin nan ta bodar Jibiya da aka buɗe, saboda mu sami labarin sirri. Mun samu labarin sirri a kan kashi 75 ko sama da kashi 75 bisa ɗari da kayan abincin daga Nijar suke fitowa ta haramtacciyar hanya. Kuma su masu harkar nan sun yarda, sun amince, kuma har sun fara biyan harajin nan zuwa gwamnatin tarayya. Sai aka samu wasu mara gurbi daga cikin su suka sa a yaɗa cewa ba su yadda muna cutar su kawai muke. Bisa fa haka ne har aka samu bayani daga masu dako da 'yan kamasho har da masu toya kuli-kuli a maimakon masu kawowa da sayarwa na wannan sana'a. Mutum yana iya fita ya je so buhu 100, buhu 50, ba a tambaye shi ba yadda yake bin harkar, sai kuma aka tambaye mai so kwano 2, kwano 5. Shine abin ɗan damuwar a cikin nan. A ko'ina ba a rasa ɓata gari, shi yasa suka yi ƙungiya suka zo suka fidda kansu a rubuce. 'Yan jarida, kuna da dama ku je ku ji ra'ayinsu bayan kun tabbatar su ne masu harka, ba waɗancan da suka yi mana ƙazafi ba.
A wata fuska kuma, shugaban ya yi ƙarin haske akan waɗanda suke bin umarnin hukumar wajen shigowa da kayayyakinsu daga ƙetare akan yadda suka himmatu wajen biyan haraji ga gwamnatin, inda ya bayyana su masu tafiyar da kasuwancinsu a nasara da samun riba mai yawa.
A yau tun buɗe bodar Jibiya ran 22 na watan Afrilu na wannan shekarar, an samu mutane da dama sun fahimci bayaninmu, sun daina harkar fasa ƙauri, sun dawo da hanyar kyakkyawan gwadabe, suna biyan custom duty, haka ma ana bin ƙa'ida wajen fitar da kayan. Aƙalla an samu sama da naira miliyan 500 na kuɗin duty da aka biya da kuma sama da naira biliyan 5 na darajar kayan da suke fita don a cikin ɗan wannan lokaci ta boda Jibiya. Kuma kuɗaɗen da hukumar kwastam ta tattara na haraji a duk wata su ake raba gwamnatoci na tarayya, na jihohi da na ƙananan hukumomi. Da wannan kuɗi ne a yanzu ake gudanar da ayyukan raya more rayuwa a jihar Katsina. Wannan kuɗin da kuke biya cikinsu ne yake dawowa jihar Katsina, har da lokacin ƙananan hukumomi guda 34 ne suke cin moriyar wannan kuɗin kwastam duty ɗin da kuma jihar Katsina gunduma. Kuna son ƙarin bayani, ku je ku samu akanta general na jihar Katsina. Duk watan duniya sai sun karɓi wannan kuɗin. Wannan kuɗin da ake bayarwa. To kuma waɗannan, misali wannan kuɗaɗe da aka karɓa da su ake wa al'umma ayyuka da ake biyan albashi da sauransu. In an biya harajin kwastam, yana tafiya ne kai tsaye asusun gwamnati, ba kwastam take kake biya ba.
A wata ziyarar gani da ido da Mobile Media Crew ta kai a bakin iyakar ta Dankama, ta samu iyakar a kulle kamar yadda shugaban hukumar na jihar Katsina ya bayyana. Sai dai a wata zantawa da Mobile Media Crew ta yi da wasu daga cikin al'ummar wannan yankin, sun bayyana cewa.
Da kamani na ji daɗin ta, domin kuwa mu za mu shaida cewa an rufe boda, domin idan ka shigo ka kalli yanayin garinmu na karamar na Dankama, za ka tabbatar da cewa boda rufe take, saboda za ka dubi mutane ba su da aikin yi, zazzaune ba komai.
A wanda ke tafiya. Saboda haka wannan boda ta mu rufe take, da bodar Dankama da bodar Birnin Kuka da bodar Kwangwalam duk rufe suke. Boda ɗaya ce kawai aka buɗa, ta Jibiya.
An buɗe boda, an buɗe boda. A fahimtar mu abin da muka ɗauka da an ce an buɗe boda, mun ɗauka ko ina an buɗe. Don Jibiya boda ce, Dankama boda ce, Birnin Kuka boda ce, Mai Aduwa boda ce, haka kai Babban Mutum duka boda ce. To sai muka ɗauka haka, muka taso muka taho muna son mu yi kasuwanci na wanda muka saba yi. Sai shi wannan controller wanda ke nan, shi da muka mu shi muka zo muka samu, muka ce mashi, "Da Allah yallaɓai, muna son so muke mu fara kasuwanci, tunda ga boda ta samu, a ba mu dama mu je mu ci gaba." Sai ce a ba a ku Dankama, ku mutanen ina ne? Muka ce mu mutanen Dankama ne. Ya ce, "To ku ba a buɗe bodar ku ba, ku yi haƙuri, in kuna da aiki wanda za ku yi, ku te abinda duk za ku sayi, ku te ku biyo ta Jibiya, ku bi hanyar Jibiya, can aka buɗe boda, can ake duty. Kayan ku in sun shahi duty, to nan za ku biyo ta Jibiya, in kuka biyo ta Jibiya za a yi muku duty."
Gaskiya ne, ni kaina na ji labarin ranar Laraba, kuma nuna min ma aka yi, ban san ana yi ba, na zo na tsinci abin. Kuma a lokacin ma ina wajen hulɗoɗina na kasuwanci, da yawa jama'a sun same ni gida da yanzu in taimaka musu, an samu damuwa. Na ce to ban san me ke faruwa ba. Sai aka ce an samu wani mutumin Kankara sun zo sun ce a kasuwanninmu Dankama, Jibiya, Kaga Dama, Kaita, hukumar kastam ta hana su kasuwanci, kamar yadda muke ji ga ana ta yaɗawa. To shine muka gan shi yana ta bayani, ba ɗan Kaita ba ne. Kuma idan ana so a tabbatar da ba ɗan Kaita ba ne, a kewaya da ƙasar Kaita, a gwada ma duk ɗan asalin Kaita, a tambaye shi ya san wannan mutumin. Akwai ɗan mani da aka ce ya zo shi ma yana fafataka haka. To abin da ya shahi ciwon mu na Kaita, ai namu ne na Kaita, ba ɗan wani yanki ya shigo ba ya yaɗa mu abin da ba mu san da shi ba. Shi ne mu kuma abin ya dame mu, ya mu ciwo. Ni ina daga cikin mutumin da nike ba da gudunmuwa a gwamnatin nan a ɓangaren su hukumar kastam, saboda ba sama da ni a yankin. Ina aya, ina dabino, sana'a na ne wake, ba sama da ni a area Kaita dai a wannan business ɗin.
Da ƙarshe ya yi godiya ga shugabanni da sauran al'umma na jihar Katsina.
Muna miƙa godiyarmu ga gwamnatin jihar Katsina da masarautun jihar Katsina da jama'ar jihar Katsina masu albarka akan gudunmawa da haɗin kai da ake bamu don cin nasara akan ƙudurin gwamnatin tarayya. Mun gode, Allah ya dawo mana zaman lafiya a ƙasar mu, Allah mana jagora.
Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago daga Mobile Media Crew.